Labaran za a ji cewa Tinubu ya naɗa sirkinsa a matsayin shugaban hukumar samar da gidaje ta tarayya. Shekaru kuwa ya shawarci gwamnatin tarayya ta ɗauki mutane 50,000 aikin 'yan sanda duk shekara. Direbobin tanka sun yi barazanar dakatar da dakon man fetur daga ranar Litinin mai zuwa. A ƙetare, Amurka ta yi gargaɗin cewa muhimmin gari a ƙasar Ukraine na iya afkawa hannun Rasha. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkan da jijibin wannan safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Ya kaji da wannan lokaci na sauyin yanayi. Yau da take zama Juma'a 6 ga watan Sha'aban shekara 1445 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 16 ga watan Fabrairu na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi, muna tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaba Bola Tinubu ya amince da naɗin sarkinsa Oyetunde Oladimeji Ojo a matsayin sabon manajan darakta ko shugaba na hukumar gidaje ta tarayya. Ojo, wanda ɗan majalisar wakilai ne, ya auri babbar diyar shugaba Tinubu, Folashade Tinubu Ojo. A ranar Alhamis ne mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya sanar da naɗin Ojo da sauran shugabanni a wasu ɓangarori ƙarƙashin ma'aikatar gidaje da kuma raya birane ta tarayya. A cewar sanarwar, an naɗa Shehu Usman Usidi manajan darakta kuma shugaba na bankin jinginar gidaje na Najeriya.
To nan ma dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da sauye-sauye a ɓangaren harkokin kiwon lafiya da zamantakewa da kuma wala'a ta tarayya, inda ya riƙe Farfesa Mojisola Adeyeye a matsayin darakta janar ta hukumar NAFDAC. Ya kuma amince da naɗin Dr. Olajide Idris a matsayin sabon shugaba kuma babban jami'in gudanarwa na hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa NCDC, wanda zai fara aiki ranar 19 ga watan Fabrairu na shekarar da muke ciki ta 2024. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar, ya bayyana cewa sauye-sauyen ci gaba ne a ƙoƙarin da Tinubun ke yi na samar da ƙa'idojin duniya wajen aiki ga ɓangaren kula da lafiyar al'ummar Najeriya domin samar da ingantaccen kulawa ga 'yan ƙasa.
An kama wani da ake zargin mai garkuwa da mutane ne, Adamu Ismail, inda aka kama shi da laifin yin garkuwa da ɗan makwabcinsa Abdullahi Sani a jihar Kano. An kama Ismail ne tare da wasu mutane biyu, Musa Usman da kuma Abdullahi Usman, waɗanda aka ce sun yi yunkurin yaudarar iyalan marigayin ta hanyar neman kuɗin fansa naira miliyan 4 bayan kashe yaron. Kakakin rundunar 'yan sanda a Kano, SP Abdullahi Haruna, ya tabbatarwa manema labarai a ranar Alhamis, inda ya ce za a gurfanar da wanda ake zargin a kotu da zarar an kammala bincike.
To yanzu akan sha'anin tsaro, inda wasu 'yan bindiga suka kashe mutane guda huɗu a yankin Ekobi da ke karamar hukumar Apa ta jihar Benue a wani sabon hari da suka kai. Al'amarin, a cewar wani shugaban al'umma mai suna Atule Ahmadu, ya faru ne a daren ranar Laraba. Bayanai sun bayyana cewa an bindigar sun kai farmaki ƙauyen ne ana tsaka da bacci, inda suka kashe mutane guda huɗu. Da yake zantawa da manema labarai fa, Ahmadu ya bayyana cewar 'yan bindigar sun kama mutanen a lokacin da suke bacci ba tare da sanin su ba, sannan suka fara kashe su. Sai dai kuma jami'ar hulɗar jama'a ta rundunar 'yan sanda a jihar Benue, Catherine Anene, ta bayyana cewa har yanzu ba ta samu rahoton harin na baya-bayan nan ba.
Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Ibrahim Shekarau, ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya aiwatar da rahoton taron ƙasa na shekarar 2014 kan aikin 'yan sandan cikin al'umma. Shekarau na mayar da martani ne a gidan talabijin kan matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na kafa 'yan sandan jihohi, kamar yadda aka amince a taron gaggawa da aka yi a ranar Alhamis tsakanin shugaba Tinubu da kuma gwamnonin jihohi. Ya ce tsohon shugaban ƙasa Jonathan shi da kansa ne ya miƙa rahoton a lokacin shugaba Buhari, kuma ba a yi komai a kai ba. A don haka ya buƙaci Tinubu da ya karkaɗe rahoton. Ya yi amanna cewa kafa 'yan sandan al'umma tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya a duk faɗin ƙasar nan zai magance matsalar rashin tsaro, inda ya ƙara da cewa a duk shekara akwai buƙatar a ɗauki aƙalla 'yan sanda 50,000 aiki.
To su ko ƙungiyar masu harkokin sufurin motoci a Najeriya na to ta ci alwashin dakatar da jigilar man fetur daga ranar Litinin zuwa wato mai zuwa ɗinnan saboda tsadar gudanar da ayyukansu. Mambobin ƙungiyar ta NATO dai na shan nuna damuwa akan tsadar man diesel da ake fuskanta, musamman ma domin zuba motocin suna jigilar man fetur a faɗin ƙasar nan. A halin yanzu dai ana sayar da diesel ɗin a tsakanin naira 1,250 zuwa naira 1,400 a kowace lita, ya danganta da yankin da za a siya. Shugaban ƙungiyar ta NATO dai Yusuf Uthman, a wata sanarwa da ya fitar ranar Alhamis a birnin tarayya Abuja, ya bayyana.
Cewa wannan umarni ya fito ne daga shalkwatar ƙungiyar saboda asara da 'ya'yan ƙungiyar ke yi kuma ba za su iya jurewa ba.
Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kuma mawallafin jaridar Sahara Reporters Omoyele Sowore ya yi barazanar shigar da gwamnatin tarayya ƙara ta neman diyar naira biliyan 100 bisa zargin aikata muggan laifuka. A ranar Larabar ta gabata ne mai shari'a Emeka Nwite ya yi barazanar janye tuhumar da ake yi masa na rashin gurfanar da shi a gaban kotu. Bayan haka, gwamnatin tarayya a ranar Alhamis ta shigar da ƙara a gaban kotu don dakatar da tuhume-tuhumen cin amanar ƙasa da aka yi wa Sowore a shekarar 2019 sakamakon zanga-zangar juyin juya hali. Da yake mai da martani, Sowore ya sha alwashin shigar da gwamnati a gaban kotu, inda ya ceceki tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan shari'ar cin amanar ƙasa da ba a saba gani ba.
To ko menene matsayin yawan hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya a watan Janairun sabuwar shekarar 2024? Nan gaba kaɗan za a ji mu da ƙarin bayani, amma kafin nan babban bankin ƙasa CBN ya dakatar da kamfanonin mai na ƙasa da ƙasa daga mayar da kaso 100 cikin 100 na kuɗaɗen musaya zuwa ga kamfanonin su da ke ƙasashen waje a lokaci guda. Babban bankin ya bayyana cewa kamfanonin mai na ƙasa da ƙasa na iya mayar da kashi 50 kawai na kuɗaɗen da suka samu a matakin farko, sannan sauran rabin kuma sai bayan kwana 90. Daraktan sashen cinikayya da musayar kuɗi na bankin Hassan Mahmud shine ya bayyana hakan a wata takarda mai kwanan watan 14 ga watan Fabrairun 2024. Babban banki na CBN na Najeriya ya bayyana cewa ya lura cewa ana fitar da kuɗaɗe na ɗanyen mai da kamfanonin mai na duniya suke wanda suke aiki a Najeriya ke samu zuwa ƙasashen su na ƙetare.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla a Dakacin. Ɗigo ɗaya, sannan za ka iya turo da saƙonninka a rubuce ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Ƙasar Amurka ta yi gargaɗin cewa Rasha za ta iya ƙwace muhimmin garin Avdiivka na da ke gabashin Ukraine, inda aka yi ƙazaman faɗa a 'yan watannin nan. Kakakin kwamitin tsaro na ƙasar John Kirby ya ce Avdiivka na cikin haɗarin faɗawa hannun Rasha saboda ƙarancin harsashin bindiga ga Ukraine. Dakarun Rasha sun samu galaba a Avdiivka, inda suka yi barazanar kewaye shi saboda kusan an lalata garin. Amma shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya sha alwashin yin duk abin da zai ceci rayukan 'yan Ukraine da dama. Idan dai za a yi tunawa, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kaddamar da cikakkiyar mamayar ƙasar Ukraine a ranar 24 ga watan Fabrairun 2022.
Hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya karu zuwa kashi 29.90 a cikin 100 a watan Janairun shekarar 2024 bisa ga sababbin bayanai na hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS wanda aka fitar. Ofishin ya bayyana hakan ne a cikin rahoton farashin kayayyaki na watan Janairun shekarar 2024, kuma hauhawar farashin kayayyakin abinci ne ya fi karuwa zuwa kashi 35.41 a cikin 100 a lokacin da aka ambata, daga kashi 33.93 a watan Disambar shekarar 2023. Alƙalman dai a ranar Alhamis na zuwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar tsadar rayuwa a Najeriya, kuma zanga-zanga ta mamaye wasu sassa daban-daban na ƙasar domin neman a kawo sauƙi.
Kwallon kafa ta Algeria na zawarci mai horas da 'yan wasan Super Eagles Jose Peseiro domin ya zama mai horaswarta na gaba bayan sallamar Djamel Belmadi bayan rashin nasara a gasar AFCON. A yayin da Peseiro ya jagoranci Najeriya zuwa wasan ƙarshe na gasar AFCON na karo na 34 a yunkurinsa na farko na zama ɗaya daga cikin masu horas da 'yan wasa a nahiyar. Belmadi ya gaza fitowa daga rukuninsa na A da maki 2 kacal a cewar wata jaridar Al Jazeera. DJ Fort, shugaban hukumar ƙwallon kafar Algeria Walid Sadi ya gamsu da Peseiro kuma yana son su tattauna kan karɓar aikin tawagar ƙasar. A wani labarin kuwa, shugabar hukumar 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje NIDCOM Dr. Abike Dabiri Erewa ta baiwa kaftin ɗin Super Eagles Ahmad Musa lambar yabo ta ƙasa baki ɗaya bayan da ƙungiyar ta karkare a matsayin na biyu a gasar AFCON ta shekarar 2020.
Ƙasashen da yarda Allah ƙara da ke Kano da Kaduna garin gwamna za a fuskanci ne na buɗewar rana akan ma'auni na 33, sai kuma Lakwaja a jihar Kogi da Ilorin a jihar Kwara da ake sa ran za a fuskanci yanayin zafi akan ma'auni na 40, yayin da a kudancin Najeriya Asaba jihar Delta da kuma Enugu ake sa ran za a fuskanci yanayi na cida da buɗewar rana daga bisani akan ma'auni na 39, sai Ikeja a jihar Lagos da kuma Akure a jihar Ondo da ake sa ran za a fuskanci.
Yanayi da zai kasance na sanyi akan ma'auni na 37. Sai idan muka bar gida Najeriya ko birnin Yawundi da ke ƙasar Kamaru da kuma birnin Dakar a ƙasar Senegal da ake sa ran za a fuskanci yanayi na cida akan ma'auni na 34.